Ƙasar Iran na ci gaba da zafafa hare-harenta kan ƙasar Isra'ila da sauran matsugunan sojojin Amurka da ke yankin Larabawa. Rahotanni sun ce wasu rokoki da Iran ta harba sun haddasa jerin fashe-fashe a sararin samaniyar birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, lamarin da ya sa jami'an kashe gobara suka garzaya domin shawo kan wata gobara da ta tashi a wani gini da ke kusa da cibiyar kasuwancin birnin. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa an ji ƙarar fashe-fashe sau biyu kusan a lokaci guda a sassa daban-daban na birnin, yayin da rokokin suka haskaka sararin samaniya a garin Netanya, wanda ke arewacin Tel Aviv a gaɓar tekun Bahar Rum. Harbo rokoki daga Iran ya biyo bayan sanarwar da hukumomin Iran suka yi na cewar sun kai hari kan wasu wurare a tsakiyar Tel Aviv, bayan da sojojin Isra'ila suka ce suna ƙoƙarin daƙile rokokin da ake harbowa daga Iran a daren Alhamis. 'Yan sandan Isra'ila sun ce suna duba wuraren da wasu abubuwa daga rokokin suka faɗi a tsakiyar ƙasar, inda suka tabbatar da cewar an samu wasu lalace-lalace, amma babu rahoton wanda suka jikkata. Rahotanni sun ƙara da cewa wani abu daga cikin rokokin ya bugi wani gini a wajen Tel Aviv, lamarin da ya tilastawa mazauna yankin ficewa daga gidajensu domin tsira. Iran dai na ci gaba da kai lugudan wuta kan Isra'ila da wasu matsugunan sojojin Amurka a yankin Larabawa. Wannan sabon tashin hankalin ya zo ne a daidai lokacin da rikici ke ƙara ƙamari a yankin, tun bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran ɗin, yayin da suke ƙara ƙamari domin ɗaukar fansa. Muhammad Lawal Rano, DC Hausa.